Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, haƙiƙa ka kira Allah da sunansa mafi girma, wanda idan an roƙe shi da shi, aka yi masa wato kira da shi yana amsawa, kuma in aka yi roƙon Allah da wannan suna Allah yana biya. Ali Ibrahuhu biha za ta iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ma'anar fada'uhu biha shine ku bauta wa Allah da waɗannan sunaye, wato ya zama tauhidul asma'i was sifati. Ku siffanta Allah da waɗannan siffofi, ku kira shi da waɗannan sunaye, ku kamun ƙafa, ku yi tawassali da waɗannan sunaye, kuma ku bauta wa Allah da ma'anonin da waɗannan sunaye suke ɗauke da su. Sannan ma'ana ta biyu shine ku kira Allah da su. Idan kuna neman buƙata a wajen Allah, ku yi wa Allah kirari, ku wa Allah take, ku gabatar da waɗannan sunaye wajen roƙon Allah, za ku ga biyan buƙata. Sannan a cikin Suratul Isra aya ta 110, nan ma Allah ta'ala ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Yace ka gaya musu ku kira Allah da sunansa na Allahu, ko ku kira shi da sunansa na Ar-Rahman, ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Sannan a suratu Daha nan ma Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Allah ta'ala wanda babu wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai shi kaɗai, to kuma yana da sunaye mafi kyawu. A cikin suratul Hashari nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Shine Allah ta'ala al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, shine ya ƙagi halitta, ya ƙirƙiro halitta, ya suranta halitta, kuma sunaye masu kyau ko mafi kyawu ko mafi cancantan kyawu sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi guda huɗu, aya ta 180 a suratul Araf, da aya ta 110 a suratul Isra, da aya ta 8 a cikin suratul Ɗaha, da aya ta 24 a cikin suratul Hashari, duka sun zo mana da cewa Allah yana da wasu keɓantattun sunaye waɗanda idan aka kira Allah da su, Allah ta'ala yana amsawa. Kuma sunayen Allah duka masu kyau ne, sifofin Allah duka cikakku ne, babu tawaya ta kowace fuska. Da haka Allah ta'ala ya cancanci a kira shi, ya cancanci a bauta masa. To akan nan ne malamai suka tattauna akan to a sunayen Allah gaba ɗaya wane suna ne ake kira Ismullahil A'azam, wato sunan Allah al-Ismul A'azam lirabbi tabaraka wa ta'ala. Na farko shine akwai wani sahabi kamar da ya zo a hadisi wanda Abu Dawud ya ruwaito shi mai lamba ta 1493 da 1494, kuma Imamu Tirmizi ma ruwaito shi mai lamba ta 3542, wanda ya ce hadisun ne hasanun garib. Haka Ibn Majah ya ruwaito shi mai lamba ta 3857. Ibn Abi Shayba ya ruwaito a cikin Musannaf mai lamba ta 9409 da 17,456. Haka Ibn Hibbana, haka Imamul Hakim su ruwaito shi duka waɗannan cewa daga Abdullahi ɗan Buraida, shi kuma ya ruwaito daga babansa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum zai yi addu'a sai ya ce, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine abin da wannan sahabi ya faɗa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a tambaya a nan, shin Annabi ya ji ya faɗi wannan ya faɗa, ko ko kawai tsabar fahimtar Ƙur'ani ne da karanta Ƙur'ani da fahimtar musulunci da tadabburi ya sa ya fahimci wannan wato sunaye, har kuma ya zo ya jero su haka, ya yi wa Allah kirari da take da su? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan sahabi ya yi wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu Annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samadu allazi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka ya faɗa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, laqad sa'altallaha, laqad sa'altallaha, haƙiƙa ka roƙi Allah, bismillazi iza su'ila bihi a'ata wa iza du'iya bihi ajab. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce haƙiƙa, kun ga ya sa lamun da ƙad. Lam ɗin nan alama ce ta rantsuwa, ƙad ɗin nan kuma alama ce ta dahir da tabbas da lalle da haƙiƙa. Haka ake fassara ta, a ce haƙiƙa, tabbas, dahir, lalle. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan mutumin kai, na rantse da Allah, tabbas ka kira Allah da sunan da idan aka roƙe shi da shi yana bayarwa. Ka kira Allah da sunan da idan aka yi roƙo yana amsa roƙon, san an nemi buƙata kuma Allah yana biya. To mu duba a wata ruwayan ya ce, wallazi nafsi biyadihi laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam allazi iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ata. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, haƙiƙa ka kira Allah da sunansa mafi girma, wanda idan an roƙe shi da shi, aka yi masa wato kira da shi yana amsawa, kuma in aka yi roƙon Allah da wannan suna Allah yana biya. To mu duba wannan hadisi da kyau, me wannan sahabi ya faɗa har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rantsuwa cewa wannan mutumin ya kira Allah da suna mai girma. A cikin addu'ar tasa, sunayen da suka fito na Allah a ciki guda uku ne. Akwai Allahu, akwai Al-Ahadu, akwai As-Samadu. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira Allah da suna, bai ce da su, sai ce da sunan da idan an roƙi Allah da wannan sunan ana samun biyan buƙata, in kuma aka yi wa Allah magiya da wannan sunan buƙata tana biya. To kuma sunayen mun ga guda uku ne: Allahu, Al-Ahad, As-Samad. Wannan mutumin a cikin addu'an nan ya saka sunayen Allah guda uku wanda duk suna nan a cikin Alƙur'ani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Kenan in muka lura ma wannan sahabin tawili yewa Suratul Ikhlas, domin sunayen da ya kawo duka suna nan a cikin Suratul Ikhlas. Kaga ya ce Allahumma, kaga Allahu ne, inni ni as'aluka, ina maka magiya, ina roƙonka, anni ashhadu, ni na shaida, annaka antallahu, cewa kai ne Allah, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai kaɗai, al'ahadus samad, kai ne makaɗaici a zatinka da siffofinka, sannan kai ne wanda duk wani mai buƙata yana buƙata a gurinka, kai ko baka da buƙata a gurin komai da kowa, amma komai da kowa yana da buƙata a gurinka, shine as-samad. Allazi lam yalid, wanda bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu wani kuma ɗaya da za a ce kishiya ko kine ko sa'a na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ruwaya ta farko da aka samu wanda a cikinta wannan mutum ya yi magiya kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wato an amsa masa. A wata ruwaya ma ta Imamu Ahmad da Abu Dawud mai lamba ta 980 da wato anna Rasulullah da khalal masjida, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga masallaci, fa iza rajulun qad qada salatahu wa huwa yatashahhadu, sai tarar da wani mutum ya gama sallarsa yana zaune yana tahiya. Ku kula da kyau, ya gama sallah yana zaman attahiyya, amma sai ya faɗa a fili, sai ce Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka alwahidul ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Wannan shine magiyar da wannan bawan Allah yayi. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka, kai ne Allah, kuma kai makaɗaici ne, kuma kai abin kaɗaitawa ne, kuma kowa kai yake nufi da buƙata, wanda baka haifa ba, ba haife ka ba, ko babu wani kine a gare ka sa'a ko a cikin zatinka ko a siffarka ko a sunayenka. To ina maka magiya ka gafarta min zunubina, domin kai ne mai gafara mai jin kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita sau uku yana cewa wato an maka gafara, an maka gafara, an maka gafara, saboda yayi magiya da wannan. Bambancin waccan ruwaya da wannan ruwaya shine an samu ƙarin suna ɗaya a wannan ruwaya. A wancan ruwaya sunayen Allah uku ne suka fito a ciki, da Allahu, da Al-Ahad, da As-Samad. Amma a wannan ruwaya kuma an ƙara da Wahid, wanda shi ma da cikin Alƙur'ani, wa ilahukum ilahun wahid. Ya zama a nan kalman Alwahid ta zo. Kaga sunayen sun zama guda huɗu kenan. Ga sunan Allah Allahu, ga sunan Allah Alwahid, ga sunan Allah As-Samad, ga sunan Allah Al-Ahad. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi tawassali da waɗannan sunaye guda huɗu, yayi magiya, ya ɗaga hannu ya gaya Allah. Shi sa wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka morewa. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yake cewa an masa gafara, an masa gafara, an masa gafara, saboda magiyar da yawa Allah da waɗannan sunaye na Allah guda huɗu a wannan ruwaya. Sannan a ruwaya ta biyu, wacce ita ma ta zo da magana akan Ismullahil A'azam, shine hadisin Anas da yake cewa kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi. Wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci, wa rajulun yusalli, ga wani mutum yana sallah. Faƙala, sai mutumin ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal hannan almannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allaha bismihi al'azam allazi iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ta. Wannan shi kuma shi ma a hadisin Anas. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin Sunan mai lamba ta 1495, haka nan Imamu Nisa'i a juz'i na 3 shafi na 52, Ibn Hibban ya ruwaito shi mai lamba ta 2382, Imam al-Hakim ya ruwaito shi, Imam Tahawi a cikin Mushkil Asar, duk sun ruwaito wannan ruwaya. Haka ya zo a wata ruwaya ɗin ta Imam Ahmad da Ibn Abi Shaiba da Ibn Majah akan wannan hadisi, wanda shi kuma wannan muka lura shi ma hadisi ne wanda malamai sun inganta shi. Shi abin da yake cewa, ya Allah inni as'aluka, ina maka magiya, ina roƙonka, bi anna lakal hamd, cewa yabo ya tabbata a gare ka kai kaɗai, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai kai kaɗai, antal hannan, kai ne mai tausayi, almannan, mai yin alheri babu gori, badi'us samawati wal ard, maƙirƙirin sammai da ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci, ya hayyu ya qayyum, ya rayayye ya wadatacce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah, mutumin nan ya kira Allah, bismihil a'azam, da sunansa mafi girma, allazi iza du'iya bihi ajab, irin sunan da idan aka wa Allah wato kirari, aka yi masa magiya, aka yi roƙo, Allah yana bayarwa, wa iza su'ila bihi a'ata, idan an roƙi Allah yana biya. Idan ba mu manta ba, a hadisin farko sunaye uku ne suka fito na Allah, shine Allahu, Al-Ahad, As-Samad.
A ruwaya ta biyu kuma sunayen Allah huɗu ne suka fito. Akwai Allahu, akwai Alwahid, akwai Al'ahad, akwai As-Samad. Waɗannan su ne sunayen da suka fito a cikin addu'ar. Can suna uku ne ya fito, nan kuma suna huɗu ne ya fito. A wannan ruwaya kuma za mu ga sunayen da suka fito akwai Alhannan, Almannan, duk da sun soki ruwayan Hannan ɗin nan, sun ce Mannan ɗin shine inganta. To muka ɗauki Mannan ɗaya, Badi'us samawati wal ard biyu, Zul jalali wal ikram uku, Alhayyu huɗu, Alƙayyumu biyar. A nan sunayen da suka fito guda biyar ne. Wato wanda ya addu'a ta farko ya saka sunayen Allah uku ne a ciki. Wanda ya wannan addu'a ta biyu ya saka sunayen Allah wato huɗu ne a ciki. Wanda ya wannan addu'a shi kuma ya saka sunayen Allah ne guda biyar a cikin addu'ar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duka waɗannan ruwayoyin guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kuma ya ce a ciki an roƙi Allah ko an yi wa Allah magiya ko an wa Allah kirari ko an yi fadanci a gaban Allah da sunayen da ya fi so ko sunaye mafi girma. To za mu ga a ruwayan farko kalman Allah ta fito, a ruwaya ta biyu ma kalman Allahu ta fito, a ruwaya ta uku ma kalman Allahu. Duk da kuka ji Allahumma to Allahu ta shigo. Da haka duk a ruwayoyin nan guda uku kowanne an samu kalman Allahu, Allahu, Allahu. Kun ga Allahu ya maimaitu a cikin dukkan ruwayoyin. Sannan suna na biyu shine Al-Ahad. Ya maimaitu a ruwaya farko akwai Al-Ahad, a ruwaya ta biyu ma akwai Al-Ahad. Kun ga Al-Ahad ya zo a ruwayoyi guda biyu, wato ya maimaitu sau biyu a cikin waɗannan addu'o'i guda uku. Sannan akwai As-Samad. As-Samad shi ma ya maimaitu sau biyu. A ruwayan farko akwai As-Samad, a ruwaya ta biyu ma akwai As-Samad. Sannan na huɗu akwai sunan Allah Mannan, Badi'us samawati wal ard so ɗaya ya zo, Zul Jalali wal Ikram so ɗaya, Al-Hayyul Qayyum shi ma ya zo. To kun ga a nan muna iya cewa a wannan ruwaya wato mun samu sunaye kamar guda haka. Akwai Allah, in muka cire maimaici kalmar Allahu ta zo. Akwai Al-Wahid ya zo, akwai Al-Ahad ya zo, akwai As-Samad ya zo, akwai Mannan ya zo, akwai Badi'us samawati wal ard, akwai Zul Jalali wal Ikram, akwai Al-Hayyu, akwai Al-Qayyumu. An samu sunaye guda tara. In muka cire Hannan, tunda akwai maganganun malamai akan kalmar Hannan din, to muka ɗauki Mannan ɗin wanda shine suka inganta shi, to za mu ga cewa ruwayoyin sun haɗu akan cewa sunayen Allah a nan sun zo guda tara, waɗanda waɗannan masu addu'a da masu roƙo suka shigar da su a cikin addu'o'insu. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sun yi kamun ƙafa da sunayen Allah waɗanda in an yi roƙo, laqad sa'alallaha bismihil a'zam wal akbar allazi iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ta. Wancan kuma Annabi ya ce qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Wannan kuma ya ce da Allaha bismihil a'zam allazi iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ta. Wannan mutumin yayi kamun kafa, yayi addu'a, yayi roƙo da sunan Allah mafi girma, wanda idan an yi roƙo da shi yana amsawa, in an nemi buƙata yana biya. Wannan kuma ya ce ka tambayi, ka roƙi Allah, haƙiƙa ka roƙi Allah da sunansa wanda in an yi roƙo da shi yana bayarwa, in an kira shi yana amsawa. Wannan kuma ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunansa mafi girma wanda in an kira shi da shi yana amsawa, kuma an yi roƙo yana biyan buƙatar roƙon. To kun ga muka haɗa waɗannan ruwayoyi. To sai kuma ruwaya ta gaba, mu haɗa ruwayoyin gaba ɗaya sai mu zo mu fitar da natija a ƙarshe na wanne ne sunan da wato ya fi girma ko mafi girma a cikin wato sunayen Allah. A wata ruwayan kuma ta Abi Umama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ismullahi al'azam fi suwarin min al-Qur'an.
Yace sunan Allah mafi girma yana cikin wasu surori na Alƙur'ani thalas guda uku, fil Baqarati wa Ali Imran wa Taha. To idan mutum yana roƙo ko yana nema ko yana cigiya ko yana shela yana neman ina sunan Allah yake mafi girma, to ya lalubo shi, ya nemo shi, ya ciro shi a cikin gurare a surori guda uku. Akwai sunan Allah mafi girma a cikin suratul Baqara, akwai sunan Allah mafi girma a cikin suratul Ali Imran, akwai sunan Allah mafi girma a cikin suratul Taha. Wannan ruwan Ibn Majah ne mai lamba ta 3856, da kuma Imamu Daha cikin Mushkilul Asar da Imamu Tabarani da sauransu. Cewa sai wani shi daga cikin mai ruwayan Abu Hafsa yake cewa fa nazartu fi hazihi suwar athalas, sai na duba cikin waɗannan surori guda uku, fara'aitu fiya shay'an laysa fil qur'ani a mithluha, sai na ga wani abun da babu kwatankwacin sa a cikin Alqur'ani. Na farko a cikin Ayatul Kursi na ga Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Naga wannan a cikin wato Ayatul Kursi, wanda dama Ayatul Kursi tana cikin surorin da wato suka fi girma ko sura mafi girma a cikin Alkur'ani. To a cikinta akwai Allahu, akwai Alhayyu, akwai Alqayyum. To kaga ɗaya kenan, ya ce da wannan ya fake abu na ɗaya. Shi sahabin shi ya tafi wannan neman da binciken. Yace sannan kuma a farkon suratu Ali Imran, wancan aya ta 255 a suratul Baqara ita ce Ayatul Kursi. To na ga a cikinta akwai Alhayyul Qayyum. To da na koma kuma cikin suratu Ali Imran aya ta 1 zuwa ta 2, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illahu Alhayyul Qayyum. Nan ma sai na ga Alhayyu Alqayyum, nan ma gashi ya fito shi ma Alhayyul Qayyum. To a cikin suratu Daha kuma da na duba aya ta 111, ni ma sai na ga wa'anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Da haka kenan wannan sahabi a nasa bincike, wato da nasa abinan bibiya, yana ganin ismullahil a'azam shine Alhayyul Qayyum, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastaghithu. Sannan akwai kuma wanda shi kuma ya ce Allahu ne, shi ma dai a waɗannan surorin. Yace na farko a cikin suratu Ɗaha aya ta 7 zuwa ta 8, ya ga inda Allah ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Shi ma ya ce a nan ya ga wato wannan sura, ko ya ga wannan guri da Allah ya ce Allahu la ilaha illahu. Da haka shi a gurinsa Allahu la ilaha illa huwa shi ne mafi girman sunan Allah, wato Allahu kenan. Wannan shi ya gani a suratu Ɗaha.